Allah ya ce daidai ne, ba bambanci daga cikinku wadda ya sirranta maganarsa da wadda ya bayyanar da maganarsa. Allah ya ce ni a wajena abu ɗaya ne. Sawa'un minkum man asarra alƙaula. Allah ya ce daidai ne wadda ya sirranta maganansa daga cikinku, haka ne ko? Wa man jahara bihi, da wadda ya bayyanar da maganansa. Sai ya ce wa man huwa mustakfin billayl, da wadda sai da kafa ya ɗauke cikin dare ya je ya yi abin da ya yi, wa saribun bin nahar, da wadda ya fito fili da rana ya aikata. Allah ce ni duk ɗaya ne. Abubuwan da za ka yi ta yi a ɓoyen, Allah ce zan fito da su, zai fito da su kuma zai fito da su. Daidai ne wadda ka yi a bayyane da wadda ka yi a ɓoye. Malam, ka ajiye wayan kan nan, tana damuna. Jama'a, mun fahimta? Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi. Allah ya ce daidai ne wadda ya sirranta zancensa daga cikinku da wadda ya bayyanar da ita, wa man huwa mustakfin bil laili wa saribun bin nahar, da wadda ya ɓoye cikin dare ya aikata abin da ya aikata. Allah ya ce da kuma wadda ya fito fili ya aikata. Allah ya ce ni duka ɗaya ne a wajena. To ka dinga fahimtar duk abin da ke alaƙa da makomarka, shi Allah a wajensa waɗannan abubuwan daidai ne. A wani ku ya ce wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin.
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Allah ya ce wa ma takunu fi sha'anin, ba za ka samu kanka a cikin wani sha'ani ba. Yau waɗansu al'amurra sun taso, za a yi abu kaza, za a yi abu kaza, za a je waje kaza, za a gabatar da abu kaza. Allah ya ce wa ma takunu fi sha'anin, ba wani sha'ani da za ka samu kanka a ciki. Wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin. Allah ya ce kuma ba za ka karanta wani abu a Qur'ani ba. Kana zaune ka ɗauki Qur'ani ka karanta izu ɗaya, rabin izu, izu 5, shafi ɗaya, aya 2, aya 3. Allah ce ba za ka karanta wani abu na Alƙur'ani ba. Wala ta'amaluna min amalin, kuma ba wani aiki da za ku je ku fara, kowane irin aiki ne, illa kunna alaikum shuhudan idh tufiduna fihi. Allah ya ce face muna ji muna ganin ku lokacin da kuka kutsa kuka fara wannan aiki. Duk wani appointment da aka yi, ƙarfe 3 dare za a yi, ƙarfe 2 dare za a yi, a'a kafin asuba za a yi, da yaushe za a yi, Allah ya ce ina gani. Wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama. Allah ya ce daidai da ƙwayar komayya ba zai faku ya ɓuya ma Ubangijinka ba, fil ardi wala fis sama, a ƙasa ne ko a sama. Wala asgara min zalika wala akbar. Kai abin in zai kasa ƙwayar komayya, in zai kasa ƙwayar komayya, Allah ya ce ba zai faku ya ɓuya ma Ubangiji ba, wala akbar, ko ya fi ƙwayar komayya, illa fi kitabin mubin. Allah ce ba ma an san shi ba, an ma rubuce shi a Lauhul Mahfuz. Kaga in an rubuta abu kan ai an wuce kuma an san shi. In kana karanta Qur'ani, Allah ya ce ina gani ina jin ka. Idan ka tafi office, Allah ya ce ina gani ina ci. Idan kasuwa ka tafi, Allah ya ce ina kallo ina jin ka. Ba abin da za ku aikata. To shi mumini kullum ta fiskar da yake kallon ubangijinsa kenan. Shi ya halicce ka, shi ya ɗauki ɗawainiyar rayuwarka da kulawa da kai, shi yake gudanar da rayuwar, shi zai karɓi ranka, shi zai baka makoma bayan ka mutu. To kaga mafi kyan abin da za ka yi Shine shi yaya za a yi ku wanye lafiya. Amma in ka ɗauka mutane ne damuwanka, yaya za a yi ka zauna lafiya a cikinsu, yaya za a yi su yabe ka, yaya za a yi su baka credit, yaya za a yi su yi kaza, shi Ubangijinka baka damu da yadda za ku kare ba, to kana ruwa.
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا.
Allah ya ce suna da tsananin damuwa wajen abin da za su yi mutane su sani. Saboda haka duk abin da za su yi ba daidai ba suna nema su ɓuya, a kwana ana shirya abin da za a shirya. Wala yastakfuna min Allah. Allah ce ba su damu su ɓuya ma Allah ba. Ma'ana ba su damu Allah ya gani ko ya sani ba, amma suna da damuwa mutane su san abin da suke ciki. Allah ce to wanda ya haka ma kansa ya ɓata lokacinsa. Jama'a mun fahimta? Wannan tonon asiri na yau matubular sara'ir da za a yi, kamar yadda muka faɗa, ya shafi abin da mutum ya ƙudurce, wani mummunan nufi, wata mummunar aƙida, wata mummunar manufa. Ya shafi furuci da mutum ya yi ko aka yi shi a sirrance, ya shafi aiki a sirrance. Kuma ka kalli bayyanar da wannan abun ranar alkiyama, kar ka ɗauka abu ne mai sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da labarin waɗansu mutane uku da za a yi launching jahannama da su ranar alkiyama. Su za a fara hukuntawa a wuta. Inna awwalan nasi yuqda yawmal qiyamati alaihi. Annabi ya ce waɗanda za a fara hukuntawa ranar alkiyama, a ranar alkiyama daga cikin mutane, rajulun istushhida, wani mutum ne da ya yi shahada. Yaƙi aka je don ɗaga kalmar Allah, a gun yaƙin ya yi shahada. Fa'uti ya bihi, za a zo da shi a tsaye da shi a gaba ga Allah. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah zai tunasar da shi duk ni'imomin da ya mishi. Fa'arafaha, zai tabbatar cewa Allah ya mishi wannan ni'imomin. Kala, sai Allah ya ce mishi, fama amilta fiya, me kai da waɗannan ni'imomin? Kala, sai ya ce, kataltu fika. Allah, lafiya da kaban, ƙarfi da kaban, jarumta da kaban, Allah, duk waɗannan ni'imomi da kaban, abin da na ga ya dace shine na yi yaƙi don ɗaga kalmar la ilaha illallah. Yaƙin kuma na yi, Allah, don kai, hatta istushhidtu, har na samu shahada. Ƙala kadhabta. Allah sai ce ƙarya ne. Walakin naka ƙatalta liyuqal jari. Allah zai ce mishi kayi ne don a ce ku ne jarumai, idan an fita ba mai iya bugawa da ku. Kaga wannan ai aniyansa ya ƙudurce kayansa. Wadda suka tafi yaƙin ai ba su san don me kai shi ba.